Ce kawo aiki.
Ba zai gan shi ba?
Ta ina?
Wajen mu'amala ko yau da gobe.
Ba zai yiwu Sai dai mu dawo kan maganar ɗan ƙasa ya shigo, kai ma ɗan ƙasar ƙasa kaza ne, ɗan ƙasa kaza ne, kun haɗu kuna mu'amala, yana da wuri, ya yi rijistar ofis. Azuma akwai mutanen da suke da ƙarfin buɗe kamfani a can ma, irin na gold ko na canji.
A Dubai.
Yes, of course.
Mm.
To kaga za ka nemi yara ko na canjin dala da sauransu.
Mm.
To za ka iya neman yaro wannan dai kan ban ƙi ba.
Mm.
Ka yi rijista a nan abu ne wanda yake dama ka LLC number ake kira wannan ka yi shi, to maybe wannan zai sa ka iya ɗauko wani. Amma maganar ka ce wai za ka ɗauko wani ka sa ya aiki a ƙarƙashin ƙasar da bai zance mu. Sai dai duk wanda ya zo 'yan Pakistan, 'yan Bengali da sauran mutane 'yan gari irin ku sun zo daga ƙasashe sun buɗe wani abu na investing, to ka nemi alfarma a wajen.
Mm. Alfarma kamar ya?
Yes, su baka aikin ko wanke wanke ko wanke plate a restaurant da sauransu ko gadin hotel. A lot of things dai wanda zai zaka ɗan iya making kafin ka san gari, gari ya san ka, ka bar gurin abun.
Mm.
Saboda su basa wasa da aiki. In suka ɗauke ka aiki a ƙasar kamar an siyo bawa ne. Za ka fita 6, za ka dawo 6.
6 zuwa 6.
6 zuwa 6, kuma za ka yi aiki sosai. Dan bana manta wa lokacin da nake dab da zan dawo gida na rasa yadda zan yi ɗin. Akwai wanda na yi wa magana ya nemo min aiki. Ya ce wallahi Umar, ko za a baka miliyan 1000 ba za ka iya aikin da nake yi.
A can.
Saboda kai baka da lafiyar ma da za ka iya wannan aiki. Ya ce kayan da nake ɗauka nauyin su ko doki sai ya ƙaru.
A can.
Ƙwarai kuwa. Za su iya ya ce ka gani dai. Ɗayan kuma ya ce mun shi shara kawai yake, amma sharar da yake ba shara ce irin shara da ka sani ka ɗan goge guri kaɗan haka ba. Shara ce ta amsa sunanta shara.
To.
Ya ce shi ma ba za ka iya ko ka fara dainawa za ka yi. Kuma ba hutu.
Ba irin bara in je in zauna in ɗan yi chatting ko in ɗan sha lemu in je in dawo.
Babu, ba yi ba, babu wannan tsari. In ka ga mutum a online a Dubai zaman kansa yake yana canji, yana buga buga ko yana siyo kaya yana turowa ko yana abu ko yana da shago a nan yana supply ɗin kayansa from Dubai to Nigeria. Amma ba, ba wai wallahi babu duk wanda sai na gaya maka ruwan baka yayi wa ɗakuna wahala, amma Alhamdulillah Dubai ƙasa ce mai albarka.
Wato ba hawa irin
Kawai idan kai haƙuri kai addu'a ana making, saboda in na lissafa maka mutanen da suka fi kuɗi a Dubai za ka sha mamaki. A within short times.
ɗan ƙanƙanin lokaci.
Yes, sun yi making sosai saboda ƙasar ta arziki ce. Shi sa kowa yake Dubai zai tafi.
Amma kamar idan misali mutum yana son ya je waccan ƙasa ta Dubai, me ya kamata ya sa a ranshi? Saboda yawanci matasa kawai su kamar yadda ka faɗa za a ce ana neman aiki ko mutum a ce Dubai.
Maganar aiki ba mu batta, babu ita. Abin da na yarda da shi shine duk ƙasa ma yanzu wadda za ka tafi, ka tafi da ita ne da niyyar ka tafi tafiya mabuɗin ilimi, kuma tafiyar Allah yana sa mata albarka.
Ko
To ka tafi da niyyar Allah ya taimake ka kawai. Za ka iya tafiya da niyyar ka siyo biro sai ka siyo yadi. Yanzu mu ɗauki misali kamar Cizo Germany, kullum yana faɗa ai. Da zai shiga Germany ai ba ta jirgi ya tafi Germany ba ko visa ya tafi Germany ba. Ya ce ta hanyoyi ya bi duk ta inda ya san zai bi saboda ya yi determination kawai zai je Germany nan, in ya je zai making. Yanzu sai dai ya ba da labarin wahalar da. So ya kamata a ce mutanen mu su ma kar ka tafi da wannan yunƙurin kawai ka tafi.
Mm.
Wai wai Dubai kana zuwa za ka yi kuɗi, ba haka tsarin yake ba. Dan ba a zama a ƙasar Dubai, kullum kwanan kuɗi take.
Kamar ya?
Yes, saboda visa tana region ai. In ta ƙare baka tafi ba za a baka fine.
Tara.
Za a baka tara. Wannan tara dole inda ka san za ka mutu haka tarar su take sai ka biya, in baka biya ba za a yi maka abadan.
Me abada?
Ba za ka kuma shiga ƙasar su ba har abada. Za su yi maka hoto, za su ɗauki kunnen ka, za su ɗauki idonka. In aka yi maka wannan ko me za ka yi ba za ka ƙara shiga musu ƙasa ba. Ko me za ka zama to amma ban sani ba ko yanzu akwai wata hanya a matsayin mutum na babba wanda ake iya bi a janye wannan abadan ɗin.
Mm.
Don for ni abin da ya dawo da ni Dubai COVID-19 ya dawo da mu, sun rufe mu. Da suka buɗe kuma muka ce su ba mu visa mu ci gaba da zama, suka ce a'a, ba sa buƙata sai mun tafi. Mun taho mun fi mu 600 a jirgi.
'Yan Najeriya.
Ƙwarai kuwa. Da Inyamurai da Yarabawa da Hausawa da Fulani, duk neman arziki muke, kowa ƙasar shi daban, ƙasa bakwai ce, kowa gurin shi daban.
'Yan Kano ne ko kuma? Mm.
Amma dai mun haɗu a jirgi na sani da yawa mun dawo. To amma abun da zai baka mamaki shine wasu ba su dawo ba, suna can sun zauna sun gwammace sun gama samun kuɗin ko sun gama samun jarin da za su yi sai su fito a yi musu abadan shi ke.
Mm. Mm.
Wasu kuma sun haƙura kamar irin mu, mun haƙura yadda eh Allah ne ya kai mu kuma Allah ne ya sa ruwan mu ya ƙare da zama mu dawo ɗin mu dawo. Kuma har yanzu muna da niyyar mu koma idan Allah ya ba da iko.
Amma kamar Yadda na faɗa ko na tambaye ka cewa idan mutum yana so ya je Dubai, me zai sa a zuciyar shi?
Abin da zai sa a zuciyar shi shine zai tafi Dubai zai dai yi visa. Tunda visa yanzu sai an baka ita, akwai kuma sharaɗin yin ta, ba irin da ba da ka sai visa sai ticket. Akwai vaccine.
Wato allura.
Akwai allura, akwai transit za ka yi na wata ƙasa.
Yada zango.
Ka yada zango dole ne. Sannan ka tafi. Sannan ka tafi. So wannan ma ya zama dole. Wanda na daga ka sai ticket ɗinka kawai tafiya za ka yi. Amma yanzu ba zai yiwu ba.
Sai ka cike waɗancan sharuɗa.
Sai ka cire wannan sharuɗa. Za kuma ka iya zuwa ma kuma ɗin ka gama komai ɗin. Ka yada zangon kuma nan ma ba a baka ba. Yes, duk suna yi.
Saboda me?
Saboda tsarin ya canja, shiga ƙasashen yanzu ba kamar na da ba ne. Idan da za ka shiga Dubai a 500,000 misali, yanzu sai ka kai miliyan 1.5. Wanda da wannan 1.5 ɗin da za ka yi visa shekara 2 da wata 6 ce, amma yanzu ya kai ta wata 3 ce kawai wannan 1.5 ɗin da za ka kashe. To za ka auna ka ga to nawa za ka samu a can. Ka tafi visa wata 3 ka kashe kusan 1.5. To kullum a Dubai kana kusan rayuwar 10,000 a Najeriya ne.
Kullum.
Kullum. Saboda hotel, abinci, dole ne. Mutum ba
To amma mutum ba shi da wannan damar ta kwana a hotel ba zai iya neman shago ko Kamar titi gefen ɗan sha kaɗan raɓa.
Shi ne wahala zai sha. Babu shago, ba a zama a waje. Babu, ba a yi, ba irin Najeriya ba ce. Ba wanda zai zauna a titi, ba wanda zai zauna ba a gurin bacci da aka tanadar wa mutane ba. Ba su da yawa. So saboda haka baka isa ka ƙi bin doka ko tsari ba.
Dole sai ka nemi wajen kwanciya.
Dole sai ka nemi, ya zama dole ne. Ko da na kwana 2 ne a gurin wani ya zama dole. Ba irin Kano ba ne ka zo to bari in fake a bakin wani guri in ɗan, babu, ba a, babu gurin ba a yi. Ko shago wanda kai ba za ka kwana a ciki ba.
Ba shago haka?
Ba su tsara shago ka kwana a ciki ba, sun tsara shago ka fito 6 ka tashi 4. Dole ka tashi, duk kuɗin da za ka samu in lokacin tashi sai ka A misali nake baka saboda tsarin su.
Ƙarfe 4 na yaushe? Lokacin dai tashi yayi.
In lokacin tashi za a tashi. In lokacin buɗewa yayi za ka buɗe. Ko ba za ka buɗe ba, za ka yi informing ɗinsu ba za ka buɗe ba.
Ka gaya musu
Faɗi reasons ɗin da ya sa ba za ka buɗe ba. In ba za ka iya ba, a yi sauri a replacement ɗinka to wani kamfanin. So haka suke tafiya da al'amuransu.
To kamar yadda ka faɗa na cewar maganar aiki roman baka ta yi yawa a ciki. To misali kamar idan mutum kuma ya je harka ta kasuwanci, wani lokacin mutum da kuɗinsa amma kuma yana son ya je waccan ƙasa bai san kowa ba. Ta ya zai kama kama?
Eh to a misali gaskiya yanzu abu ne wanda zai zama is very hard a ce mutum zai tafi kamar Dubai da ta shahara a duniya a ce bai san kowa ba, ba zai yiwu ba. Ko misali wannan kai ka tafi baka san kowa ɗin ba, wani zai haɗa ka da wanda ka sani dai. Ya maka tafinta ake cewa ko me ko? Ya haɗa ka ya raka ka kamfani.
Ya maka Takalmi.
Ya maka takalmi ya raka ka. Ka sai abin da kake so, ya baka makwancin tunda ana yi sosai. Ko ni na yi, alhamdulillah. Akwai katafaren kamfanin Mudassir and Brothers sosai mun musu aiki. Suna tura yaran su kuma su zo su same mu kuma mu musu tafinta, yana zuwa da kansa saboda mutum ne wanda ya kawo ci gaba sosai. Ya sa kasuwanci, ya modernizing ɗin kasuwanci.
Zamantar da shi.
Ya zamantar da shi. So
Amma in ka ce tafinta kamar yaya misali?
Shi ne takalmin kawai. Ka zo kai baka san kowa ba. Ka
Kama daga yare da kuma canjin kuɗi da sauransu.
Ba sa turanci, ba su iya ba.
To sai wani yare?
Don ba na mantawa. Akwai wani farfesa ne ko wani ɗan boko ne ban sani ba. Ya je Dubai da mu da wani ana ce mai yayana Yaya Nura. Shi mutumin mai gidan Yaya Nura ne, shi ne mai kuɗi. Yaya Nura kuma shi ne wanda yake zaune a Dubai. Shi ya san 'yan Dubai. Ni kuma na je farkon zuwa na, I don't know anything, muka tafi tare da su. To ka san idan mutum zai yi abu sai ka bar shi ya yi. Da ya je sai fara turanci.
In daidai ne ko?
Yawwa, in zai iya za ka ci. Ya je ya dinga zuba zance, ya dinga turanci na 'yan gayu. Turanci na 'yan gayu irin mai kyau kenan ko?
Na'am.
Kawai da bangalan nan ya kalle sai ya ce, "This one no go school."
Kamar yaya?
Yes. Kawai amsar da ya bashi kenan because
Wato yana nuna kamar wancan bai je makaranta ba?
Bai je makaranta ba, because inda ya je makaranta ba zai mai wannan turancin ba. So yadda ake turancin sa shine sai dai ka ce irin "Me no understand. This one how much, habibi?" You know, irin all these
Wato dai kamar ingausa za mu ce kenan da
Ingausa ce. Saboda na gaya maka da ba Larabawa ba ne.
Su ba Larabawa ba ne masu sai da abubuwa da sai da abubuwa kamfanonuwa.
Wato mutane suka ga fararen nan su daina ɗauka Laraba ne na Dubai.
Ba Larabawa ba ne, ba Larabawa ba ne. Dubai daban, Larabawan Dubai daban, su Emirati ne. Sai ka iya shekara ɗaya ba ga Balarabe ba, kada abin da zai haɗa ka da shi.
Ko gaisa fa kai A misali ka gan shi a matsayin ka na baƙo ka ce assalamu.
To ta ina za ka gan shi? An tsara musu komai, masallacin su daban.
A'a, wajen sallah a ce daban da na.
Daban suke saboda sun ci gaba, ba sa buƙatar cinkoso ko congestion. Za ka iya ganin nasu amma mu'amala ta haɗa ka da su babu. Za kuma ka iya ganin su mara ɗaya kawai su ɗauki kuɗi su baku a masallaci sadaka kyauta. Amma maganar ka mu'amala da mutum, to ba to misali ba ka ajin Larabci, ba abin da zai siya a gurinka, ka zo ya ganka baki, me zai haɗa ka da shi?
A'a, ka ce wani.
Ba shi ne a shago ba. Most of them na gaya ma ba su ne a shago ba, mutane suke sawa daga countries a kawo musu.
Eh, amma ma misali ko da Misali ko da yanzu na ganka matsayin ka na baƙo ko kai wata shiga wadda take Malam da kai dan wace ƙasa ne a gaisa a tafa.
Ina za ka gan su? Ta yaya Ta yaya? Shi nake so in sani. Ta yaya? Saboda haka za ka ga fari fari, yes, fari ne. Amma he came, maybe ya zo daga wata ƙasar ne ku haɗu da shi, amma ba wai Emirati ba. Emirati kamar a ce maka a Nigeria president, kaga shi ne 001 ko? To a Dubai su ne 001. Don Balarabe zai iya towa ka matsa ka bashi hanya.
Kamar yaya?
Eh, saboda tsari dole ka respecting ɗin shi, shi ƙasarsa ce, kai kuma arziki ka zo nema a ƙasar shi.
Ya taho kuma na kauce?
Ina gaya maka wannan. Ban manta na first time da na je Burj Khalifa, na tafi ina shaƙiyanci da waya, ina snap, ina waya. Sai na buge Balarabiya. In seconds security na sun zo kaina.
Jami'an tsaro.
Ina gaya ma wannan.
Suka ce me?
Tambaya da ake, "Where is my passport?" Abinda kai suke tambaya na kenan, ina passport ɗina. Inda zan faɗi number passport za su saka min fine. Wannan fine ɗin tara kenan. To amma da suke min wannan yaran sai da ban ma san me ake nufi ba, na bi su da sorry, habibi, kalas, marhaban, na bige su ni ma na musu wasu 'yan hanyoyi na.
Dabaru.
Kawai shi ke da kuma suka yi dariya. Amma inda a ce tsautsayin ya zo sai a ce an ci tarar ka 1,000. 1,000 Dubai nawa ce a Najeriya? Ta fi naira 130,000.
Me?
Ina gaya ma. Kuma tare su ba za a ce an yi tare 1,000, sai a ce maka tare 10,000. 10,000 Dubai ta fi miliyan nawa yanzu? Ta fi miliyan 2 da wani abu.
To ba ka da sufa.
Ka zauna.
A ina?
A Dubai.
To ya za ka
Ko ai ma abadan ɗin da na gaya ma. Abu ɗaya ne ai su in suka saka doka to kamar Allah ne ya yi wahayinta ya turo kawai a yi ta ne.
Ai ka
Amma maganar ci gaba sun fi mu. Lokacin suka saka mu a lockdown, duk girman hotels ɗin da muke around ɗin Deira, ko da yaushe za a ba mu kaza, za a ba mu laban.
Kaza.
Kaza da ka sani. Sai da muka yi dambun naman kaji. Wallahi billahi al'azim sai mu saka nama a firinji ya daskare ya kankara, mu cakuɗa shi mai wani abubuwan namu na 'yan Najeriya ko mu ci.
Amma na kalli an sha wahala ana cewa ba abinci ba ruwa.
Ba su kulle ma haƙuri ba. A ina?
Wani lokacin a misali ka ga an ce zaman gida a wanke hannu misali ko
A Kano? A ina? Wallahi billahi azim babu wanda a Dubai bai canja ba. In dai an yi lockdown ɗinka a inda ka san an yi lockdown ɗinka, duk kuma inda garin Dubai yake an yi lockdown.
Wai lockdown kamar ya lockdown?
A kulle ku, ba shiga ba fita.
Ba kwa ɗan tattakawa haka saboda motsa jiki?
Ba ma zuwa ko ina. Sai dai daga ɗakin nan ka shiga ɗakin wasu, dama abokanan ku ne ku fira ku yi wasa.
Kuma ku ci ku ƙoshi haka?
Wallahi duk ɗaki sai ka zubar da abinci. Abin da ma mun cuce mu a lokacin ma ba mu da yaji da ɗan magi ne. Shi ne kawai matsalar mu, amma mun ci mun sha mun yi ƙiba mun yi ja mun ƙoshi.
To ko gaba ta kai kuma
Gaba ta kai mu. Sai dai kawai dai ba ɗan samun kuma duk kuɗin da ba a fita. Amma mu gaba ta kai mu. Kowa ya canja, baki ya zama fari ba. Wallahi ka tambayi kowa suna ji na.
To ana ji ana kuka kuka da lockdown.
A ina? A Najeriya ke da aka rufe ku.
Ka san duk lokacin kirawo sunan lockdown za a ce.
Mu lockdown a gurin mu akwai wanda wallahi tallahi a lockdown ya kuɗin da yake amsa kuɗi.
A ina?
A Dubai, kuma ɗan Najeriya ne. Ɗan canji ne shi, sai samu miliyan 20 a rana. Kuma a lockdown ɗin ya samu kuɗi. So saboda haka duk tsari na rayuwa yanda nake ɗaukar sa, duk wani abu da za a katse ma shi, to me aka kama kishiyar abu?
Wanda zai sama maka sauƙi.
An rufe ka yanzu. To me aka baka? Ba wuta, ba ruwa, ba abinci, to me za ka yi?
Amma ku duk wa'innan abubuwan kuna da su?
Tun da na zauna a Dubai ba a taɓa ɗauke wuta ba.
Ko so ɗaya?
Ko ƙifta ta ba ta. Sai dai kashe wayan za a kwanta bacci saboda haske.
Amma kuke da masu yanka wuta kuma wani lokacin saboda karɓar kuɗi?
Wani yankan wuta? Wata wuta?
A zo a sa tsani ko a Ƙofar gida saboda wataƙila a ce ko kuna da taurin baki.
Da kana da kana waya ka ga ka ja da kake da waya, ka ga yadda kai wayarin ɗinta da kake magana da wani. Ko AC ba irin ta Najeriya ba ce ba, wayarin ce wallahi. Construction take tafiya take ko ina, kawai an tsara ta, an binne ta a ƙasa, wayar ba za ka ganta ba.
Kamar yaya ba irin ta?
Sai dai ka ji sanyin daga sama.
Ba za ka ga AC irin wannan ba.
Eh wallahi.
To kawai sanyin ta ina zai zo?
Sanyin ta saman hotel ɗinku za ku dinga jin sa yana ratsa ku kawai. Kamar yadda POP na yake kawai AC ce wani site ɗin kawai gashi nan huda za ka gani AC ce. Duk a cikin kuɗin da ka shigo na ƙasa a cikin shi kenan, ko kuɗin hotel ɗin da ka biya shi ne.
Wai haka kuke ake jin daɗi a Dubai?
Haka ake jin daɗi. Magana ta domin Allah, ko kai ya kamata ka leƙa.
To amma misali, amma irin waɗannan ƙasashe na Dubai ɗan wani lokaci suka yi wannan bunƙasa.
Wallahi ka leƙa.
Kuma ku yanzu kuka je irin waɗancan ƙasashe misali, sai kuma ku narke in an ce kar ku yi kaza ba kwa yi.
Eh gaskiya.
In an ce abu doka ne.
A ina ne ba a yi?
A in an ce ku yi kaza kai ku yi.
A ina?
A'a, misali ina na yi tuntuɓen harshe ne.
A Najeriya ne in ka mun gina society ɗinmu a haka, mu ma za a yi faɗa a ci. Shi na baka misali, an saka maka lockdown yanzu. To me aka baka kishiyar lockdown?
Ta ai kare ka ake daga yaɗuwa daga wata annoba.
To da aka kare kaya daga yaɗuwa daga wata cuta, Alhaji ka bar ni kawai kaji. Tsarin ba ɗaya ba ne kawai. Ana ɗan Najeriya baya jin magana, a Dubai yana ji.
Kamar ya?
Dole ya ji ne ai.
A to amma misali kamar ya baya jin magana a Dubai sai
To kamar kai ne gidanka yanzu ka gina gidanka, ka saka fence ka rufe, kawai wani sai ya hauro maka. Za ku zauna lafiya da shi?
Sai ka tambaye shi me dalili.
To tambaye shi dalilin. In ya gaya ma dalilin za ka gamsu, me yasa bai ƙwanƙwasa ƙofa ba?
Wataƙila ba son ya tashe ka ko daga bacci ko?
Ba mai gadi? Bai da lambar wayarka? So saboda haka Dubai dole ka bi tsarin ta ne. Saboda babu wasa. Motocin da ma'aikatan Dubai suke hawa, motocin da shugabannin Najeriya suke hawa ne.
Ma'aikata.
Eh wallahi. Dan na ga Ferrari, na ga Lamborghini kuma ɗan sanda ne akan hanya gashi nan zai zo maybe ya wuce ma.
Ko aro te ko duka bakwai
Ba aro ce ba, akwai fentin da in ka gani ka san lambar ma'aikata ce ai.
a can.
A Dubai. Ka tambayi kowa, duk wanda ya je zai gani. Ko babu wanda zai so a ce ba zai yi rayuwa a Dubai ba, babu, sai dai in baka so ba.
Amma muna gani ko a hotuna na.
Sannan ba inda ya fi Dubai tsadar rayuwa. Babu.
Kamar ya tsadar rayuwa.
Tsadar rayuwa babu inda ya fi Dubai a sani na, sai dai to maybe wata ƙasar da ban je ba. Amma kuma a haka kullum mutane zuwa suke yi saboda me? Akwai daɗin zama ai.
Amma muna gani a hotuna da fina-finai cewar an nuno titi Dubai kan shi kal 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 har muke cewa ma wannan anya ba ba kyamara ba ce ba ko ba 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 editing aka yi ba sai a ga kamar kamar
Haka yake. Wallahi hadda na tiles. Wallahi hadda na tiles. Wallahi hadda na tiles. Duk abin da ka gani a waya akan Dubai ya wuce haka sai ka je.
titunan fa sai in gansu ba wani albo.
Allah hadda mai tiles irin wannan. Wannan ne ma wannan ai na ga ya tsufa. Sosai sosai tiles da ka san tiles ne, marbles ne. Ai ni ba ɗan boko ba ne sosai, ban sani. Tiles dai akwai titi. Ko wai daga nan zuwa ba daga Garanti zuwa titi ba ne.
Ba kwalta ba ce?
Tafiya ta daga nan zuwa Bichi ko Bacirawa titi ne kawai, tiles ne aka yi shi, ba maganar ɗauke wuta, ba maganar ruwa, duk an wuce wannan system ɗin.
Eh?
Magana ake ta gine-gine da guraren hutawa a duniya. Duk wani wasa ko na jin daɗi ko za daga Dubai yake tahowa saboda me? Kome a duniya sun riga da sun shirya masa.
Komai.
Ƙwarai kuwa. Amma ka gane a haka Najeriya ta taɓa taimakon Dubai.
Amma wataƙila ba ka ganin ko ana ganin ba su da yawan al'umma.
Daga to bari in gaya ma dai wani abu still. Ta a ce ne ƙauyanci, ni na hau jirgin da ba direba.
Kamar ya?
Yes, na hau metro a Dubai ba direba.
To wa ke jan ku?
Electric.
Ban gane ba.
NEPA ce kawai, an sarrafa wasu hanyoyi kawai. Kana sauka daga airport kana shiga Dubai ɗinsu.
To amma in za ka sauka, in za ka sauka fa?
Jirgi zai zo idan zaka zai ga ana rubutun komai da Larabci da Turanci.
Ina ce za ba kwandakta a ce ko ka ce masa malam tsaya zan.
Tasha kaza an zo zai gaya maka within, kuma wani yana tahowa amma ba sa clashing. An saita komi. Idan ya tsaya a nan, to wancan ma yana da distance ɗin. Haka abin yake tafiya, wallahi ba su taɓa karo ba. Kuma electric ne ba direba.
Ba ku taɓa samun rahoto ko wataƙila an samu haɗari.
Ba na hau ya fi na hau ya fi so 400.
Amma in za ka tsaya sai dai ka fita da gudu?
Ta yaya? Zai ɗauki seconds. Ana gudun of course because ta abin da aka ce maka is electric, so abu ne wanda yake da Limit ɗin da za ka yi sauri ka yi kaza. Yana magana.
Shi na'ura.
Jirgin yana magana. Zai gaya maka alkaza alkaza, you know?
Tun baka jin Larabci ba.
Za ka da because akwai a rubuce tashar. Inda jirgi yake na metro kaɗai ya fi airport ɗin Najeriya, tun daga na Abuja har na Lagos har na Port Harcourt. To wannan jirgi idan ya zo ba direba, dama na gaya ma electric ne. In kai hoto a ciki kace kawo private jet a Najeriya, yadda mutane za su.
Saboda me?
Saboda kyau. Seat ɗinka daban da belt, seat belt if you want you can. Za ka iya sa seat belt ɗinka ka zauna. Kuma za ka je ya tsaya a tasha kaza, zai rubuta mana da Larabci, zai rubuta mana da Turanci, zai gaya ma tashar duk inda zai tsaya kai kuma insha Allah za a zo har inda za ka sauka.
Ka sauka.
I'm telling you, za ka tafiya daga nan ta kai Abuja ko Lagos a jirgin ƙasa.
To wa za ka ba kuɗin da ta kawo jirgin?
Ka san ƙwandala?
Na'am.
To ita ce coins kenan. Idan ka shigo cikin tashar jirgin zai buɗe sai ka wuce. In baka sa ba wannan, wallahi ba za ka wuce ba.
Ba ɗan pin haka da za ka ɗan ja?
Kuma ba kowa a wajen.
Ba ɗan pin da za ka ɗan ja haka?
Ba pin inda yake zan gaya ma, idan ka shigo cikin tashar jirgi, na gaya maka airport ne shi ma standard da ma'aikata da komai. Ba da wanda za ka yi magana, coins ne, ina za ka je. Ga abu nan kamar ATM card za ka tafa, za ka je guri.
Ya ba da wanda za ka yi magana su al'umma ba za ka ce wani da Allah zan hanya.
Eh, komai babu su, ba sa son hayaniya, abu ne ka sani kawai gashi.
A'a, to ai misali in mutum ya gani zai ce da Allah malam ina zan yi in yi kuri kaza.
To bari zan ƙara gaya ma. Idan ka hau cikin metro station, idan kana da dirham 20, kaga takarda ce kenan. Coins kuma ƙwandala ce, tsaba ce ko? Idan kana so ka je guri Guarantee Radio zai kai ka a ₦5, kai kuma 20 ce da kai. Za ka saka a wannan mashin ɗin ya baka canji. Ka ɗau canjin ka sa a aljihu. Ya cire kuɗin da zai caje ka na zuwa Guarantee Radio. Sannan ka tafi ka saka coins ɗinka.
Har canji yake bayarwa?
Ina gaya maka. Ya baka canjin ka sannan ka tafi.
Ya baka fa ka ce.
Billahi azim.
Ba mutum ne zai ce tsaya ga canji.
Ba ruwanka da mutum, in ka haɗu da mutum to ban ga, domin ban san me, ni ban taɓa gani, ni ban taɓa gana wani rikici da mutum ba da ma'aikata. Ba ma fuska ne kawai.
Ya ba fuska.
To ta ina za ka yi rikici da ma'aikaci kai da ka zo ba ƙasar ku ba sai yanda aka yi da kai.
To amma in aka yi maka wani abu aka take haƙƙinka wataƙila aka ga za ka ce.
Me zai haɗa ka da wani?
Misali a yi maka wani abu wataƙila ko ka karya wata doka wadda kake ganin cewar kai ba laifi kai ba.
Babu ita, ba ka cikin tsari, ka karya doka, dokar karya ka za su. Su ba su, wallahi tun da nake a Dubai ban taɓa ganin ɗan sanda wai yana rikici da wani a hanya ba ko ya kama wani, ban taɓa gani ba.
Ba irin sa'in sa.
Ga ɗan Najeriya ba sun fi kowa ta wayan laban.
Yallaɓai ya kai mun haka. Misali ai ka ga
Ana gaya maka magana ke ta tamam, Habib, Kalas, ta ina za ka ga wani ka ce wani za ku rigima da shi ya cika ce mai ƙasar ku ce.
A to ai ko da ba ƙasar ka ba ai kaga akwai haƙƙi na baƙo ya zo misali an masa wani abu.
Da aka warware mu a lockdown sai aka ɗan ba mu bari mu gwada hankalinku, sai aka je an ɗan cike mu zuwa to 6 to 7. Duk yawan jama'un da suke fitowa idan 7 ɗin ta kowa ya koma hotel ɗin shi ya zauna. Ko mutuwa kai ba za a fito. In ka mutu a Dubai wallahi duk san ka da mutum tafiya za ka bar shi, duk barin hotel ɗin ake.
Mutum ya mutu.
To me zaka zauna ka yi? Kun haɗu a nan dama ya mutu baka san shi ba, ɗan garin ku ba ne, ba ɗan gidan ku ba ne, shikenan kawai ka je ka sa kanka matsala.
Amma ba za a haɗu a kai shi a makabarta.
In suka kama ka aka tambaye ka ya aka ya mutu, me zaka ce?
A misali to tunda kuna tare da shi to ai kuma in haka ne sai ka ce to irin wancan zama ma kamar ba na amana ba ne kenan.
Ba zama amana ba ne, zama ne na gaya maka ai bariki ce ta haɗa. Ka zo na zo kamar inda na gaya maka. Saboda haka duk wani abu da zaka yi, zaka yi ne kawai ganin ka zauna lafiya. Ko wanda ya tafi da kai ko wanka zai gaya ma to ba ga Kano ba ne.
Kamar ya ba zai gaya maka cewar sai ka bi dokoki.
Yes, ba Kano ba ne. Ka bi doka. Ba sa son kaza, ba sa son kaza, ba sa son kaza. Za ka bi kawai.
Wani abu ne mutum zai yi zauna lafiya da
Zaman lafiya da kansa da kansa.
kamar ya da kansa da kansa. To ai dama shi ɗan adam yana
Shi ne ka bi doka. To ka bi doka.
in an ce nan gurin tsallaka titi ne in kana sauri kuma akwai uzuri da za a ce ko?
Yes. Sai dai ka lalata uzurin.
A to misali wataƙila mutum yana
To titi dai sai ya baka hannu. Ka gaya wa kowa. Na yi yawo sosai. Me yasa? Saboda ilimi ne. Amma na san in na je checking point sai na tsaya. Amma for now a Najeriya lamba ta, lambar mota ta gwamnati ce, bana tsayawa a hold up inda ina gaba. Me yasa? Saboda wasu su ma haka suka yi.
Tsarin ne da babu. Doka kuma ita ce al'umma. Idan babu doka, duk yanda ka so abu ya gyaru ba zai gyaru ba.
Ka taɓa rashin lafiya a Dubai?
Na taɓa rashin lafiya a Dubai.
Wane malaria ko kuma typhoid ko wani
Ba malaria ba, sai dai ne mura saboda sanyi. Tun da na je ban taɓa zazzaɓi ba. Amma a Kano sai in yi zazzaɓi sau shida a sati ma ni ko bakwai. Kullum bayana ciwo yake.
Amma ka ce sai dai kawai mura, amma misali mura.
Ina gaya ma gaskiya ne. Ka zo na zo ɗan gari gari, in za ku zauna a guri ɗaya, to dole shi kuma zai zo, haka Allah ya tsara.
Sai ya kawo muku ziyara.
Zai kawo muku ziyara. To sai ka shanya kayan ka ko ka sa musu magani. Irin zaman mu kenan mu 'yan shahada. Amma in ka je zaman ɗan hutu ne kuma ya haɗa ka da kuɗin cizo ma ka sauka hotel ɗin miliyoyi. Ba ruwanka da shi. Wanda da gaskiya inda bai ba sa so a faɗa. A ce kana ɗauko kuɗin cizo ko wani abu wanda na faɗa musu, so irin wannan shi ne. Amma abubuwan da zan gaya maka a Dubai ba za mu iya wuni mu gama ba.
Amma ka ce rashin lafiya mura kai.
Mura kawai nake yi.
To ma misali ka je asibiti?
Ba zan je asibiti ba ne.
Saboda me?
Visa ta tourism visa ne, ba resident visa ba ce.
Ta yawon buɗe ido ce. Ta yawon buɗe ido ce.
Yauwa. Wanda yake da resident visa, inda ka je chemist ka ce kaza ne yake damun ka.
To amma ta ya ka samu lafiya?
Ka ɗan yi haɗe-haɗen turanci kamar yadda na gaya ma yanda ake zai understand ka magani.
Sai in ji ka ce haɗe-haɗen turanci.
Eh, saboda ba sa ji. Ba turanci ne wayewa ba ai.
Ya ba shi ne wayewa ba.
So gashi an je ƙasa kamar Dubai sun nuna da ci gaba bila adadin, amma ba sa jin turanci.
Wato yare ne.
Yare ne.
In an so a yi.
Shi na gaya ma ga likita a chemist za ka je gurin shi ba za ka yi mai turanci ya understanding ba, sai ka haɗa Hausa da turanci da Hausa ma ta Kano, maybe irin su tafaddal.
Da in gausa. A'a.
Ba turanci ba Hausa ba ce ba.
Zai fahimta kuma?
Sai fahimta.
Kuma ya baka.
Yes, ka ce.
Kafin ya baka maganin kuma zazzaɓi kai ka ce mura.
Magani gashi nan kana gani a irin su relief count waye duka irin haka za ka ɗan faɗa dai ka harhaɗa. In kai turancin 'yan gayu ba zai gane ba.
Turancin kala biyu ne?
Amma idan ba ka ɗan kana da resident visa ba ka da lafiya, za a zo har da mota a ɗauke ka a kai ka asibiti.
Da mota?
Da mota za a zo a ɗauke ka, ambulance.
A zo a ɗauke ka.
Wallahi za ka kira a zo a ɗauke ka. Ko a ƴan ɗakin ku su kira, kowane hotel akwai emergency, akwai na fire, akwai na asibiti. So if visa ka resident visa ne za ka kira.
Garin kuma Amma garin kira watakila akan samu akasi ka kira ko a ce watakila ka san watakila abin hawa watakila ce
Ba akasi. Akasin me? Akasin baka kira lambar daidai ba ba? Sai dai akasin baka kira lambar daidai ba, amma dai ka kira lambar daidai to ba za ka yi minti 3 ba zai zo.
In kuma da nisa ba.
Babu a zama da nisa, akwai su standby suna nan a kowace area a ajiye.
Kamar ya aji. A wasu jira ma suke?
Yes, kawai in case jira ma suke yi. Kullum aikin su kenan, ambulance suna nan a unguwarku. Ka gane me nake nufi? Ambulance suna nan a unguwarku, kawai da an yi abun za su zo gurin. Shine. Sannan kuma kamar yadda ka faɗa ɗin, idan kuka samu problem maybe da ɗan uwanka Bahaushe ya zalunce ka ko ya maka wani abu, za ka iya kai shi gurin su nan ma.
Amma baka taɓa ƙara.
Amma ba a fiye samun goyon baya ba saboda za su ga ƙasar ku ɗaya. To ba san ta ina za su fara ma shari'a ba ko wani abu ɗin da sauransu. Amma kuma kai ma za ka ji tsoron a kai ka gurin 'yan sandan. Saboda maybe da kai da shi duk za su kama ku. In suka kama ku sai suka ku a cikin ƙanƙara, shikenan ka tafi ka tafi.
Kamar ya ƙanƙara.
Eh, an ce suna hukunci da ƙanƙara, ban taɓa zuwa ba tunda ban taɓa shiga cikin rikici ba gaskiya. Amma bari an ce idan dai suka kama ka gwamnatin da bai kai musu laifi za su saka a ƙanƙara sannan a sako ka. Wanda ban da tabbacin ƙanƙara wata iri ce, ta sha ce ko firinji ne ko wani, ban dai san wannan ba tun da gaskiya ban taɓa ni rikici da wani ba har na bar zaman.
Baya ga Dubai, ka ga akwai wata ƙasa da kake gani ta kuna da daɗin mu'amala da kamar ci gaba wadda kake gani a ido?
Gaskiya. Ai abin da abin da ƙasashe suka fi Najeriya ma Allah ya yawa da su. Abu ɗaya Najeriya ta fi su.
Eh, ai ba muna magana akan Najeriya ba, magana muke akan rayuwa a can misali.
Eh. Shi ne na gaya ma ko ina sun fi Najeriya, abin da Najeriya ta fi su kawai shine ka zauna ka yi warkajaminka a ƙasarka. Ka yi badakalarka. To babu inda ya kai Najeriya. Yes, haba Alhaji.
Wato a kuna da akwai 'yanci na abubuwa da dama.
Kai warkajami, in ka an ce warkajami kuma ya magana ta ƙare, komai za ka iya yi a Najeriya. To idan ka ita fa kowace ƙasa. Amma maganar ci gaba. To ban sani ba ko nan gaba, amma dai komai komai da ka san komai komai komai. To Najeriya dai to Allah dai ya taimaka.
Ka kusan mun suka ne lokaci kusan kimanin awa guda muna tattauna da kai a wannan zama da kai na waccan ƙasa ta ƙasar Dubai.
Mm.
Wadda duk ɗan kasuwa da attajiri da sauran mutane a ce Dubai, a ce Dubai, a ce Dubai, a ce Dubai. Amma zan so ka ƙara yin wani kira, musamman irin masu zuwa ƙasashen nan na Dubai, kamar yadda ka faɗa cewa mutane su dinga cewa za su je waccan ƙasa da zumma za su je akwai aiki da za a ba su. Kamar kai ka je waccan ƙasa ka gani kuma zahiri ne.
Na gaya maka na kwana
To amma wani ƙarin jan hankali za a yi musamman ga matasa da suke
Na gaya musu ƙarya ne. Misali na baka ai, 'yan Najeriya matasa nawa ne ba su da aikin yi?
Aina?
A Najeriya.
Na'am.
Kawai sai in kira ka kana wuce in ce ko zan baka aiki, aikin me zan baka ni ma ban da shi.
To ai kai in kana can ka ci ka hantsi.
In ka ci ka hantsi ya gaya maka kuma amsar wannan. Ka yi kuɗi, ka yi investing, ka buɗe kamfani, ka yi LLC number, Dubai ƙasar ta yadda ka buɗe kamfani, ka bi procedures ɗin komai, ka buɗe kamfani naka. Za ka iya kawo kowa kai mai visa zama, ba zai zauna haka ba.
Eh?
Yes, sai kai masa visa. Resident visa.
Shaidar izinin zama kenan.
Yes, Da kati a card, da card ɗin shi da komai na zama. In ba haka ba akwai fita. In ba kai ba za ka zo fita.
Kamar ya za a zo fita? To ai dama
To za ka fita sama ne? Wata ruwa za ka bi a sa ka a mota. Ai za ka zo fita. In ka zauna a ƙasar su ba ka da takardar zama a ƙasar su, na gaya ma abu biyu ne, ko ka biya fine ɗin zama ko su maka abada. Ba su da option wanda ya wuce wannan guda biyu.
In aka yi maka kuma duk abin da za ka yi ba za ka koma ba.
Ba za ka koma ba. Sai dai hannayenka za a fere maybe a kuma dasa maka na roba masu jini, sai ka kuma thumbprint in an zo yin maka maybe su yi, sai ka wannan, sai ka kuma fita.
To kamar wane kira za ka yi ga shugabanni musamman namu akan irin waɗancan ƙasashe, kamar yadda muka fahimci cewa suna zuwa daga lokaci zuwa lokaci wancan ƙasa, suna ganin kuma irin yadda ake hawa da su sama da ƙasa da tituna da sauransu.
Kuma sun taɓa taimakon Dubai? Ko ba su taɓa ba?
Kira za a yi da su domin a ga abubuwa irin waɗancan na ƙasashe, mu ma mu ga cewa mun samu.
To ni da farko ai na gaya ma ƙaddarar mu ce ta zo aka mu 'yan Najeriya. Muna da ƙaddara ai, kowa da ƙaddararsa. A matsayin ka na talaka ka zo a Najeriya, to ka bi Allah da farko. Ka samu ka mutu ka cika da imani. Na biyu kuma ai wa shugabanni addu'a. Ubangiji Allah ya taimake su, ya taya su riƙo da amanar da Allah ya ba su na talakawa.
Wato abin da ya kamata
To in ba haka ba ka gaya me za a ci? Ta ina za a yi mana titi mai tayal?
Wancan titi Ko dai kai watakila shi kaɗai ka gani a wancan.
Na Abuja ma har yanzu ba a gama ba. Ina gaya maka ɗaya daga ba a taɓa ɗauke wuta ba. Ni kuma tun da na girma shekara ta 25 ban taɓa ganin wuta ta yi sati a gidanmu ba. Sai dai in sola muka sa. To sai ka gaya mun ta yaya za a yi ma titi mai tayal?
Wataƙila ku ba kwa biyan kuɗin wuta ne.
Wa ya gaya ma? Sai a yi tsarin biyan ka gani za a ƙi biya?
Wanda ya kasance da mu kusan awa guda a cikin wannan shiri na Tafiya Mabuɗin Ilimi daga nan Guarantee Radio Hasken Al'umma a kan mita 94.7 zangon FM. Muna godiya ƙwarai da gaske Umar Umar Indara. Me saƙonka na ƙarshe ga matasa, musamman irin ka masu son zuwa Dubai?
Saƙona ga matasa masu daraja shine a kuma jajircewa. Maganar Dubai za ka je ka nemi aiki bai taso ba, amma ka tafi Dubai da niyyar za ka tafi neman kuɗi, Allah ya taimake ka ka samu. Sannan matasa kuma mu dage. Zaɓe yana zuwa, a jajirce a yi zaɓe wanda ya kamata. Kar ka zaɓen tumun dare a kuma ruftawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Kawai bayani na akan matasa.
To muna godiya ƙwarai da gaske. A wannan shiri dai muna nan a shafin dandalin Facebook kenan, Tafiya Mabuɗin Ilimi Guarantee Radio, inda muke wallafa bayanai da kuma hotuna akan yadda wannan shiri yake gudana. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma za ku iya tuntuɓar mu ta 08034548671 domin wato ƙarin bayani akan wannan shiri na tafiya.